Fa turkashi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin a yau muna ɗauke da zazzafan tsokacin nan daga bakin shehin malamin nan Sheikh Muktar Zindar, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a jamhuriyar Nijar wanda suke goyon baya da kuma addu'o'i ga juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar ɗin, inda bai gushe ba yana tura zazzafan saƙo ga masu adawa da juyin mulki, wanda a yau ya yi zazzafan tsokaci ga ƙungiyar nan ta ECOWAS ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu tare da ministan harkokin wajen Najeriya da kuma ƙasar nan ta Faransa, wanda a yau ɗin nan dai ya yi wasu batutuwa kamar yadda za ku ji. Wannan dai ba farau ba ne kuma ba ƙarshen batutuwansa ba ne, domin malami ne mara tsoro kuma mai kishin jamhuriyar Nijar ɗin tare da tsage gaskiya a duk inda ta fito. Mai sauraro, sai ka gyara zama. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. A yi sauraro lafiya.
Abinda nake so ka gane, ai mun shiga wani hali, amma sai muka manta muke jaje. Sanda aka yi juyin mulki a ƙasar nan, an samu masu ƙaunar juyin mulkin da wanda suke yi ƙiyayya ga juyin mulki. An yi haka da Allah ko ba yi ba? Masu adawa da juyin mulki suka ce, amma wannan juyin mulkin ba juyin mulki ba, ƙwace da ƙarfi. A zo gaba da gaba, a tattaro duniya, kowa ma ya zo. Shi za ka ga wasu suka koma Faransa, ko wasu suka koma Abuja. Me suke nema? A zo a kama Nijar hari, a ƙwaci mulki da ƙarfi a basu. Nijar ƙasa ce mai zaman kanta da sojojinta da jandarmominta da jami'an tsaronta kala-kala, ko? Kuma dukkanin wannan nan jami'an tsaron sun yi mabaya'a ga juyin mulki, su ne za a kama hari. Ba yadda za a yi wanda yake soja da bindiga a hannun shi a kashe shi kaɗai. Mara hula wanda bai iya bakwanto, bai san ma ƙaran bindiga, bai taɓa riƙe ta ba, ko ba shi kai bai san ta ba. A ce su su huta salim alim, ba a kashe ba kowa cikin farar hula, soja ne kaɗai za a kashe, a je a ɗauko a kamo su a kawo wani a sa mulki zai yi. Da haka masu adawa da juyin mulki ra'ayinsu shine a kama Nijar hari, kuma ko yau. Wanda suke goyon bayan juyin mulki ra'ayinsu shine kada Allah ya ba da dama a kama Nijar hari, Allah ba Nijar zaman lafiya. Haka ne? Saboda su wanda suke adawa da a kama Nijar hari suna koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tamannu wannan liqa al'adu, kada ku yi gurin haɗuwa da makiya, sai dai abinda za ku yi guri ku riƙa roƙon zaman lafiya da alkhairi. Sai dai in Allah ya jarrabe ku ya kashi ku yi haƙuri, amma ku bar fata. Kullum aka yi magana faɗa ku ce Allah tsare mu, Allah kare mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Nijar ta yi wannan ko ba ta yi ba? ‘Yan ƙasa sun yi wannan ko ba su yi wannan ba? Sanda mu muke addu'a Allah ka ba ƙasar nan zaman lafiya, Ubangiji Allah ka tabbatar da ƙasar nan ƙasa amintacciya mai zaman lafiya. Wasu suna zagin mu, suna tsine mana albarka, ta ƙaƙa za ku ce Allah ba da zaman lafiya? A kawo bala'i mana, a zo ga ƙayaya za a ma demokuraɗiyya karan tsaye kuma a nemi zaman lafiya. Ai da a zamna ba demokuraɗiyya a zamna lafiya gara a yi kashe-kashe. Haka ne jama'a, dan Allah ko ba haka ba ne? Da 'yan demokuraɗiyya ne Allah ya karɓa addu'arsu, da me sai da shinkafa bai ƙara ba, bar shagon ya bar mangazai. Kyauta za a ɗauka, ba shi kashe shi da ba zai kyauta. ‘Yan iska za su kwashe abinda suka kwasa su sama sauran wuta, shi yana gudu. Da 'yan demokuraɗiyya bukatunsu irin su Hasimi Mas'udu, da yadda suke so ta yiwu, da yanzu bakana, da wannan karatun ba a yi, da sallan nan da muka yi tamgarba da ba mu yi ta ba a jam'i, da wannan darasin ban mu sauraren shi, da mai kanti bai buɗe ba, da mai ɗaukan fasaje bai ɗauka ba, da fasajen babu su, Da miji bai kwana ba wurin matar shi, bari ta je ka sayo shinkafa, har ya ga ƙarin jika 10, har ya ga ƙarin jika 3. Bai ma wurinta, ya gudu. Shi ma ba ya saya ba, sai dai a bashi kunu a kofi. Yana sansanin 'yan gudun hijira a wata ƙasa. Kaga da baka ji ba tsada, amma da baka gidanka. Da Allah, da wannan tsadai da kuma ya zamanto ba a yi tsada ba amma ka an kore ka, wanne ya yi jama'a? Gara tsada, domin jika 3 ce aka ƙara. Da ƙarin jika 3, da a yaƙe ku, a ruguza gidanku, a ruguza garinku, a ruguza masallatayyanku, na yamma ya yamma, na gabas ya yi gabas, ku yi waɗe, kowa inda ya sa kai, baka san inda matarka ba take, baka san ba inda mijinta yake, kana da rai baka da rai baka ta sani ba. Bankin da ake zuwa a samo jika 100 da ƙyar, da manajan ya mutu ko ya gudu, mai ɗaukan kuɗin da biya je ba gudu za ya yi, wasu ne za su ɗauke kuɗin ‘yan iska su kwashe su sama wurin wuta. Eh, da ɗauki kuɗin ba, ƙwarai. To yanzu tun da bai samu ba sai kake cin tsada, da Allah abin da zai tahiya da kai sai ya ciri ta kunne. An samu sauƙi ko ba samu ba? Kamata a ce ɗan wannan Najeriya, wannan bahun shinkafar da muka samu ƙarin jika 3 a kan shi. Ɗan kilo 25 ko? Ɗan kilo 30 muka samu ƙarin jika 6. Haka ne? To ɗan kilo 25 ɗin nan da 18,000 yake. Yanzu 45,000 yake. Kaga kenan sun samu ƙarin 27,000. Canza mini 27,000 ko a naira 2,000 jika. Su ƙarin nawa suka samu? Kai ne jika 3 ka samu, su ne nawa suka samu? Jika 20 da wani abu. Suna ƙarƙashin demokuraɗiyyar ba su huta ba, babban ambargon. Su suka sa ambargon, sai Allah sa musu ambargon. Munan na ECOWAS ne, su kuma na Allah ne. Da Najeriya da Ghana da Benin su na Allah ne, na Allah ne. Mu kuma nasu ne. In suka yi shawara suka ce a cire, to in suka ƙi cire sai Allah ya ƙara. Su ƙara Allah ya ƙara, su ƙara Allah ya ƙara, su ƙara Allah ya ƙara. Da wanda ɗan adam yake ƙara mishi tsanani, da wanda Allah yake ƙara mishi tsanani, waye matsatse? Kun ga kuma abin da waɗannan mutane suka wallafa da ra'ayin Najeriya ba. Tabbas mutanen Najeriya masu hankalinsu kaf suna tare da al'ummar Nijar, sun yarda abin da 'yan Nijar suke gaskiya ne, haƙƙinsu ne, daidai muke. Kaga malaman Najeriya kaf ɗinsu suna tare da 'yan Nijar. Sarakunan Najeriya kaf suna tare da 'yan Nijar. Lauyoyin Najeriya, ƙungiya wannan dattawan arewacin Najeriya kaf tana tare da ni 'yan Nijar. Gwamnonin arewacin Najeriya suna tare da 'yan Nijar, musamman gwamnonin jihar Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa, wannan Yobe, Borno, duk waɗannan da su muka iya kar su bakwai suna tare da 'yan Nijar. Haka sanatocin Najeriya, 'yan majalisar da dattawa, zaɓaɓɓu wanda al'ummar karkararsa suka zaɓe su, kuka suka ce ku ne dattawan wannan karkarar, ku ta yi wakilce mu, suna tare da Najeriya, suna tare da Nijar. Haka nan wakilai na dubututuwan da aka zaɓa su ma suna tare da Nijar. Hatta da dubututuwan ECOWAS wanda suka fito daga ƙasa da ƙasa, da wanda dubututuwan ECOWAS ɗin da suka fito daga Najeriya da wanda suka fito daga Nijar ɗin, wanda a wannan jam'iyyar ma da aka kada suka samu aka zaɓe su. Wallahi suna tare da sauran al'ummar Nijar, sun yarda a cire wannan takunkumi. Me dalilin su? Suka ce takunkumin nan ba illa shi iya ta tsaya iya 'yan Nijar ba ne. Ta shahi duk al'ummanmu na arewacin na Najeriya gaba ɗaya, kuma musamman na arewacin Najeriya, kuma ta shahi al'ummar Benin gaba ɗaya, ta shahi al'ummar Togo, ta shahi al'ummar Ghana, ta shahi talakawan Cote d'Ivoire, ya shahi talakawan Senegal. Wannan takunkumi bai yi ba amfani. Mu wakilan al'umma ne, al'umma ta kama mana kukan takunkumin nan da aka sama Nijar, Allah ya sa mana mu cire mata, a cire mana. Da haka jama'a a cire musu. Kawai sai wani mara kishin ƙasa wanda ba ruwan shi da al'umma shi, kaga kenan wannan shi ra'ayinsa ne. Wai ministan harkokin wajen Najeriya ya ce a'a, mu ba za a saki ba sai bisa sharadi, saboda shi yana Abuja ana sata ana ci da shi, ba ruwan shi da talakawa. Kaga ba ra'ayin yan Najeriya ba gare shi ko? Bai tare da malaman Najeriya, bai tare da sanatocin Najeriya, bai tare da Majalisar wakilai ta tarayya ta Najeriya, bai tare da gwamnonin Najeriya da talakawan suka zaɓe su, bai tare da dattawan arewan Najeriya, bai tare da 'yan kasuwan Najeriya, bai tare da lauyoyin Najeriya, bai tare da alƙalan Najeriya, bai tare da 'yan kasuwan Najeriya, bai tare da kowa na Najeriya, yana tare da Faransa da tarayyar Turai. Iya shi Faransa da tarayyar Turai kawai ke tare da su. Sai ce ai sai an saki shugaban ƙasa da aka kama, an kai shi ƙasar da aka ga dama, amma ba an buɗe musu ba. An gaya mishi cewa Nijar mutum miliyan 26 ne suna cikin takura, mutum miliyan 26 musulmi, rayuwa ko karnuka ne suna cikin takura. Aka ce kuma arewacin Najeriya wajen mutum miliyan 120 suna cikin takura. Talakawan da kake mulka sun takura saboda wanda ranka ya ɗaya buɗe ce ina ya ce ya san Bazoum da 'yan Nijar ɗin da 'yan Najeriya da 'yan Ghana da 'yan Afirka da wane ne. Mutum ne ya hihita a kansu. Ina tsammanin mahaukaci. Tsakanin da Allah, inda mai hankali ne ba zai ba. Wallahi mai ba shi udirin sakarai ne. Ni na san mai hankali da hankalinka baka hihita mutum guda. Kuma kai ministan harkokin wajen Najeriya, dan Allah ka fahimta, idan mutum ya yi lahi a Najeriya, Nijar ake kashi a shara? Ina ake kai shi? To shi ba ɗan Nijar ba? Najeriya ma lahi? Ghana ma lahi? Cote d'Ivoire ma lahi? Faransa ma lahi? Suwa suke tuhumar shi? 'Yan Nijar suke tuhumar shi. Akwai kotu a Nijar ko babu? Idan kuka ce babu, wace kotu ce ta tabbatar da cin zaɓen shi? Ko a can da lokacin suka ce ya ci zaɓe an yarda alƙalai ne, yanzu kuma kun rushe su tunda ba wannan ba ne. To dan mi ya ma 'yan Nijar laihi kuma za a kai shi wata ƙasa da bai musu ba laihi, su ne za su kalla abin. To su da abin ba a musu ba, me za su kalla? Mu ya ma laihi, mu za a kai shi koti, ko dai ya ta tabbatar da laihin, ita ke da ilimin sanin laihi ko ƙaryar laihi, ko ta ce ƙarya ne bai ba laihi, ko ta ce gaskiya ne bai ba laihi. Amma ɗan wace ƙasa ya taɓa laihi aka kashi wata ƙasa kamar shari'a? Kuma a gaya mana ɗan wace ƙasa ne aka taɓa ma juyin mulki aka ce a sake shi a kai shi wata ƙasa dole? A Najeriya an taɓa juyin mulki ko ba taɓa bai? Sanda aka yi juyin mulkin Shagari, na gari aka kai shi? Eh? Sanda aka ma Buhari juyin mulki, wani gari aka kai shi? Najeriya aka tsaya da shi? Sanda aka ma wannan sisar da juyin mulki, ina aka kai mutanen? Da kuka ma Oron su juyin mulki, ina aka kai mutanen? Wata ƙasa aka kai? Da aka ma Jori juyin mulki, ina aka kai wanda suka ma juyin mulki? Nan Nijar aka masa shara? Shi Jorin nan Nijar ya zama? Wace a sake shi? Da Allah, sanda aka ma wannan Mamman Usman juyin mulki, ba zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba? Ko ba zaɓe shi ba? A cikin zaɓen Mamman Usman akwai ƙura, ana ganin ƙarya ne bai ci ba? ‘Yan adawa na wannan zamanin su ne ‘yan MNSD, su suka saka hannun sun yarda sun haɗu ko ba saka ba? ‘Yan adawar zamanin Bazoum sun saka hannu? Ƙara ma suke. Sun yarda cewa bai ci ba, su suka ci. Haka ne? Amma da Allah, da aka ma Mamman Usman zaɓaɓɓen shugaba, shekarar shi 2 kawai da ɗan wani watanni aka kwaɓe shi. Ina ECOWAS ko bata nan? Me yasa ba ta ce ba a sake shi? Shi ko bai da darajar da Bazoum yake da ita? Shi Bazoum so 100 aka aihe shi, mu kuma duk ɗaya ɗaya aka aihe mu. Da Allah zan tambaye ka, akwai wanda aka haifa so 100 shi da? A kai kuma so ɗaya aka aihe ka? Kenan da Allah mu taho, Bare Mai Nasara ɗan Nijar ne ko ba ɗan Nijar ba? Shin da aka kashe shi, an kama wanda suka kashe shi? An ma lalata shari'a ko ba lalata ba? To Tanja Mamadu zaɓaɓɓe ne ko ba zaɓaɓɓe ba ne? Yana da magoya baya fiye da kowa a Nijar ko akwai? Na ga mu ko kabarin Tanja Mamadu ya yi takara a yau, a ƙirga ƙuri'a daidai sai ya kare wannan marayi. Wannan sanin su ma sun san da haka. Wallahi kabarin zai ci zaɓe. Kabarin zai ci zaɓe. Amma ka bashi juyin mulki. Ina ECOWAS take? Me yasa shi ya kaso na shekara 1 ba a sake shi ba, ba wanda ya ce a sake shi? Sai da Nijar ta bincika ta ga ya cancanta a sake shi, ta sake shi. Ko Nijar kashe shi ta yi? Nijar ɗin ita ce ko ba ita ba ce? To wannan shi Me bambancin shi da sauran? Akwai lauje cikin naɗi. Kenan ba shugaban 'yan Nijar ba ne, yana dai shugabancin 'yan Nijar, amma ba 'yan Nijar yake ma aiki ba. Ku da yake ma aiki, ku aka ma juyin mulki kuka ce dole kun dawo da shi. To da haka nan magana tsada ku yi watsi da ita. Tsada duk duniya ce. In da juyin mulki tsadan nan tana nan, in ba juyin mulki tana nan.
To Allah ya kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Shehin Malami Sheikh Muktar Aliyu Zindar ka saurara tare da tsokaci da kuma wasu batutuwa akan abin da ya shafi juyin mulki ga masu adawa da wannan juyin mulki, inda ya tura zazzafan sako musamman ga ministan harkokin waje na Najeriya kan wasu batutuwa da ya akan sakin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Haka zalika ya yi batutuwa akan abin da ya shafi ECOWAS tare da ƙasar Faransa, kamar yadda dai kuka ji zazzafan tsokacin nan nasa. Hakika dai batutuwa ya faɗa akan gaskiya kuma akan turba, wanda in za ka yi masa adalci ka san malami ne wanda ya samu fitowa ya tsage gaskiya tun bayan juyin mulki, inda ya suka yi addu'o'i tare da fatan inda juyin mulkin alkhairi ne Allah ya tabbatar da shi, in kuma ba alkhairi ba ne Allah ya rusa shi tun a fari. Shehin malamin ya yi wannan addu'o'i, daga bisani kuma ya zo yana goyon bayan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar bisa wasu dalilai da yake ganin cewar juyin mulkin ya yi musu rana tare da korar demokuraɗiyya a cikin al'amarin, inda ya zazzafan martani akan demokuraɗiyya da kuma 'yan demokuraɗiyya, kamar yadda mai sauraro kuka ji a cikin wannan rahotanni da muka kawo muku tare da batutuwa daki-daki dalla-dalla daga bakin shehin malamin. Babu abin da za mu ce sai dai mai addu'a tare da fatan alkhairi ga jamhuriyar Nijar ɗin tare da shehin malamin Sheikh Aliyu Muktar Zindar da kuma dukkan al'umma masu ƙoƙari da kuma yunƙuri da addu'o'in na son zaman lafiya da kuma yalwar arziki a jamhuriyar Nijar ɗin. Hakika babu wani abu mai alkhairi da ya wuce ka so al'umma abin da kake so wa kanka. Hakika wannan batu ne wanda ya dace a ce dukkan abin da kake so kana so wa al'umma, to bai kamata ba kana da buƙatar zaman lafiya, kana son yalwar arziki, amma kuma ba ka roƙawa 'yan uwanka musulmai, musamman dai masu adawa da wannan juyin mulki. Hakika dai al'amarin dai babu daɗin ji ba daɗin gani, sai tofa wasu maganganu wanda ba su dace ba. Bacin Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce falaqul khairan aw liyasmut, ko ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. Fatan mu dai Allah ya shige mana gaba. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka tare da fatan alkhairi. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.